Yayi?
Har aka karanta sai mu je. Kamar na ga takardar instruction din da ku dai kuka tsara. Yana Halifa, ni ko nace
Tsarin da Halifa ne.
Eh, na ji an ce akwai shugaba daga ɓangaren ku, shugaba daga ɓangaren mu. To mu ga shugaba nan, Malam Yushau Adam.
Masha Allah, masha Allah.
Shi ne shugaba daga ɓangaren mu. Na ji ai zancen ko timekeeper ne?
Eh, na ga ya sa ya yi stating cewa kowane ɓangare akwai mutum ɗaya da zai duba lokaci. Sai zama nan akwai mutum ɗaya da zai kula da lokaci, nan ma akwai wanda zai kula da lokaci.
To, malam wai wannan ya duba da yake.
Ga malam Aminu kuma yana ga arama ai aya, iya aya za ka ja, ba za ka duba lokaci. Ba da na san kila. Na'am?
Lokaci sai ku zaɓa lokacin. Minti 10 ne?
Eh, ai minti 10 10 ne, takarda ta riga ta yi bayanin komai.
To jama'a, salamu alaikum.
Salam.
Mu ɗan sauraro ne, muna son
Ma'ana bari mu so
Akwai wani yanzu nan malam ne yake gama magana makaranta. Wai akwai wani topic da aka tsara za a magana?
Za a karanta. Wayannan kowa ya shigo.
Gaskiya duk wanda yake tsaye zauna.
أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم.
Kowa ya zauna.
الحمد الذي جعل السلامة والنجاة والفوز فيما جاء به الرسول، وجعل الضلالة والغفلة والندامة والخذلان في اتباع الهوى.
Wanda yake wajen can kan
الصلاة والسلام على رسول الهدى الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sabunta godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya sake ba mu aron rayuwa muka wayi gari kuma muka mareta mulki yana hannun Allah. A yau cikin kaddarawan Allah mun zo wannan wuri na ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Sale Idris Bello ko Barista Sale Idris Bello inda aka fi sanin sa, domin tattaunawa kan abin da ya shafi addinin mu na musulunci. Kuma mu ne muka buƙaci tattaunawa da malam. Daga lokacin da muka zo neman tattaunawa da malam, wasu daga cikin wakili suna nan, mun same shi mun tattauna. Muka ce abin da ya sa muka buƙaci mu tattauna da shi abubuwa ne guda biyu. Abu na farko dai, a cikin waɗanda suke rajin bin Qur'ani zalla shi kaɗai, a iya fahimtar mu kamar shi ne muke ganin iya abin da yake, iya abin da ya gane kenan kawai. Wannan ya sanya ba mun ce mun yi da Qur'ani zalla shi kaɗai ba, amma dai a iya waɗanda suke rajin bin Qur'ani zalla shi kaɗai shine muka fahimci yana kwatanta abin da yake yi din, iya abin da ya fahimta kenan. Ba ka ba wanda suke kasuwanci ba da neman kuɗi da sauransu. Amma sai muke ganin cewa to in haka ne, mu ma muna ganin insha Allah iya abin da muka fahimta muke yi na addini. Mu daga ɓangaren sunna muna aiki da Qur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabata. Shi kuma malam yana ɓangaren bin Alqur'ani shi kadai ba tare da bin hadisai ba. Sai muke ganin cewa mu iya abin da muka gane kenan, shi ma kuma ya sha faɗa iya abin da ya gane kenan. Sai muka ga cewa idan Allah ya sa mun tattauna, muna fatan Allah ya sa albarka cikin tattaunawar mu. Mun zo nan ne don mu tattauna da Malam Sale, domin in Allah ya sa abin da muke yi ne gaskiya, ya fahimci gaskiya, shi ya aje nasa ya karɓa, ba kuma ƙure shi muka yi ba, gyara muka yi mishi. Shi ma kuma in ya gaya mana wani abin da mu muke yi daga ɓangaren mu wanda yake ba haka ba ne, muka gane cewa abin da muke yi ba gaskiya ba ne ko kuma bisa kuskure ne, sai mu aje abin da muke na kuskure, sai mu karɓi gaskiya. Kuma ba kure mu yi ba, shi ma gyara ya mana. To a matsayin mu na musulmi waɗanda suke kirarin cewa wannan addini kowa yana yin shi ne don Allah, muna fata mu tsarkake zukatanmu gaba ɗaya, Allah ya haska mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, nuna mana kuskure kuskure ne, kuma ya ba mu ikon guje masa.
Ya kamata a ce an yi tsari tunda ba kasuwa ba ce, ko kasuwa akwai sarkin kasuwa. Da haka shi ya sanya sai muka ce to ya kyautu ni da nake magana sunana Muhammad Salim. A ɗan gyaran da za a yi, Khalifa na faɗa mishi, ina ga ya ɗan yi escape a kansa. Salim Uthman ne ba Ibrahim ba kamar yadda aka rubuta, amma dai wannan la yadur hada la yadur, wannan ba zai cutar ba. Almuhim dai shine mun ba malam tayi kuma ya karɓa, ya yi zai tattauna da mu. Sannan matsayin shi na ɗan boko ɗan uwana, sai muke ganin cewa insha Allah za mu fahimci juna tunda ba taro ba ne na hayaniya. Mun zo ne nan gurin ba dan mu ci mutuncin wani ba, ko dan wani ya ci mutuncin mu, ko daga cikin almajiran malam wani ya zage mu ko ya ci mutuncin mu, ko mu daga cikin mutanen mu wani ya zage shi ko ya ci mutuncin sa. A'a, mun zo tattaunawa ne dan fahimtar juna. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, yana da muhimmanci ƙwarar gaske. Mu yi haƙuri mu buɗe zukatanmu tun daga shi malam da yake mai masaukin mu da mu da muka zo baƙi da ku 'yan kallo, kowa ya sa ikhlasi, ya sa Allah cikin zuciyarsa cewa addini na Allah ne, babu wanda ake wa addini in ba Allah ba. Kuma duk wanda ya addini nan ba dan Allah ba, in ya je lahira ba zai samu komai ba. Da haka mu tsarkake zukatanmu, mu ɗauka cewa addini na Allah ne, kuma mun shirya za mu karɓi gaskiya ne inda muka ganta. Allah ne ke roƙo ya haska mana gaskiya, gaskiya ce dukkan mu ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuskure kuskure ne ba mu ikon guje masa. Kamar yadda aka yi bayani a nan wurin cewa shi Barista Sale Idris ya amince da wannan tayin da muka yi mashi, kuma ya ba da muhallin makarantar shi nan kenan don yin wannan tattaunawa. A gurguje an ce a karanta ne don mutane su san tsarin da ke akwai, domin wannan takardai da shi Khalifa ya tsara da yadda ta da yadda shi Malam Sale. Domin haka wannan shine kamar kundin abin da zai gane din, kamar shine constitution din wannan zaman kenan. Ina duk wani tsari da za mu yi a cikin wannan takardai yake, da haka ai haƙuri makaranta a gurguje. Abu na gaba shine Barista Sale ya tabbatar cewa za a yi wannan tattaunawa cikin zaman lafiya da aminci tare da kare mana mutuncinmu da kuma a mutanen da muke tafe da su. Sannan ni ma kuma na yarda da ni da mutanen da muke tafe da su za mu yi wannan tattaunawa da malam cikin zaman lafiya da mutunta juna, a ciki ba ƙaryatawa, ba cin mutunci, ba zagi, ba magana mai kaushi. Wannan shine tsarin. Sannan maudu'in tattaunawan shine shin addinin musulunci, wanda shine na Allah kowa ya ko yana yiwuwa babu hadisai? Mu muka ce a'a, malam ya ce eh zai yi. Wannan shine algawata malam, haka ne ko? Eh, wannan shine abin da ke akwai. To a duk da ina ganin nan abin da aka rubuta shine shin wajibi ne musulmi ya yi aiki da hadisi ko alqur'ani kada ya wadatar? Wannan shi da abin da malam Khalifa ya rubuta a nan. Eh, amma dai magana ɗaya ce, duk magana ɗaya ce.
Minti 10 nan za mu kasantana in za a yi magana, in can ɗin ya jiyo, shi ma kuma da wannan minti 10 zai amfani da jawabansa kenan. Kaga shi yana da minti 10 zai bayanan shi su kuwa a cikin minti 10 ya mana da shi. Wannan shine abin da ke akwai kenan. Kasance mu ko mu uku misali kamar yadda aka rubuta, ko mu wannan ba zai sa a ƙara mana ko minti 1. Wannan shine abin da ke akwai. A sannan cikin abin da aka rubuta, in bayan an gama tattaunawa za a amfani da minti 20 na ƙarshe wajen ba kowane ɓangare minti 10 10 domin yin bayanin kammala, ma'ana abin da in buga summary and conclusion kenan ko alga ta malaka ne. Sannan akwai yarjejeniya cewa ba wanda zai tsoma baki cikin wannan tattaunawa ba tare da izini ba, ma'ana cikin yan kallo kenan, babu wanda zai kasance cikin tattaunawa sai mu kaɗai da aka ambata ɗin nan ko. Bayan an faɗi cewa akwai shi malam Barista Sale Idris Bello a ɓangare guda, ga aran ma yana ganin kaga ina Malam Usman amma aikin gafara ina tsallake ka, eh kaga sai ina ma dan ganin na san Malam Usman zai ja aya. Eh, ga aran ma malam Alhaji ne shi ma kuma na san ɗan uwanka ne aran ma sosai zai ja aya an buƙatar ta taso. Allah ya taimake mu. A sannan kuma ni Muhammad Salim wanda ya sa mu dakta gashi nan, shi ne wannan tafin da irin musu malam kawai in boko.
Ba wai sa wanda ba.
Eh, sai alayin ma malam Hamisu, sai malam Talatu ga yanan wuraren da muke tare. Sannan sai abu na gaba na kusa da ƙarshe ƙarshe shine idan wani ɓangare ya tambaya, to ba ɗayan ɓangaren zai koya mashi ba da yadda zai ba da ansa ba. Ma'ana za a saurare ka in kana bayani, in an ma tambaya to za a saurare ka ka ba da bayanin ansar tambayar da aka yi maka.
Abu na gaba shine za a zaɓi mutum ɗaya daga cikin kowane ɓangare wanda za su dinga duba lokaci don tabbatar da adalci. Ko a nan ɓangaren bayan malam zai aikin aramanci kuma yana ga zai ƙara duba lokaci. Sannan can ɓangaren an ce ga Malam Shehu Adam ko nan kuma ga Malam Muhammad Salis Al-Misri ko. To sannan kuma yana da kyau a kowane ɓangare ya zama akwai shugaba wanda shi ne zai dinga gabatarwa da kuma farawa idan lokacin su ya zo. Ma'ana abin da malam yake nufi a nan wurin shine in za a fara tattaunawa yanzu kenan bayan an gama karantawa, kenan za mu yi bayani nan ɓangaren, sannan a ba malam shi ma ya jawabin sa, sannan kuma sai a ci gaba da tattaunawa insha Allah. An sa ne wa kowane ɓangare ya zo da mutum ɗaya mai ɗaukar bidiyo na tattaunawa. Bayan su biyun ba a yadda kowane ɓangare ko mutum ɗaya ba ya ɗauka lokacin da ake karatu. Ina ganin kamar wannan ƙa'idar ma ai kun ga riga an cika ta. Ga malam nan a barista shi ma ga shi nan ya zo. Ina ganin malam ka buɗe kotu na a fara kawo preliminary objections, ana kawo PO. Can ɓangaren ma kuma ga malam nan mai ɗauka. Kaga wannan ƙa'ida ta riga ta cika kenan. Sai abu na ƙarshe, duk wanda aka samu da saba ɗaya daga cikin wannan ƙa'idoji cikin tawagar ɓangarorin guda biyu, musamman ta fuskar kawo hatsaniya ko tashin hankali, lallai shugabancin ɓangaren zai tsaya tsayin daka don ganin an yi masa hukuncin da ya dace. So wannan su ne abubuwan da aka tsara a nan wuraren, kuma na fata Allah ya mana jagoranci. Ina ga kamar yadda muka ce bari in yi jawabin mu a gurguje, sannan kuma in ya so sai malam ya karɓa shi ma ya nasa jawabin a gurguje. To sannan insha Allah.
Allah a ɗan yi haƙuri da Allah, a yi afuwa da Allah.
Na'am.
Yawwa. Tunda kamar ka zo ƙarshen gabatar da yadda zama zai gudana.
Na'am.
To a ciki gaskiya duk lokacin da ake karantawa na kamar da ɗan gyara haka da ya kamata saboda ma'amala ta al'umma da kuma haƙƙi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kalmar ta bin ƙarshe ɗin nan cewa masu ɗauka ya zama kowane ɓangare mutum ɗaya ne kawai. To ni a gani na, tunda har Allah ya sa mun sanar da al'umma gaba ɗaya cewa a ba da lokaci kuma a yi shiru, duk wanda bai da gurbi ko hurumi na yin magana to ba zai magana ba. To ɗauka tunda ba furici ba ne za a yi daga nesa ba tare da ka shigo nan ba, in kana da ra'ayin ɗauka to a ba da wannan damar, saboda me so muke abin ya bazu ko ina. Ba iya zaman mu na nan ne muke so abin ya tsaya ba.
To, za mu malam, ina ga wannan bayanin naka ya fito. Wannan bayanin naka ya fito, ina ga ana iya yadda dama dai shine tsara wannan wanda ya shiga tsakanin ni da malam ya tsara haka, kuma mu a tsari irin namu gaskiya muna ganin wannan ba wani abu ba ne mai matsala. To shi da ya rubuta dan shi kalita duk da baya nan ba laifi ne ba, kuma kai ma da ka faɗi wannan ba laifi kai ba. Da haka muna ganin a bayan maslaha ana ibada dama an ga yayi. Sai dai kawai ina ganin dan jan hankalin da ya kamata mu yi na manta ba wanda shi bai rubuta mai tsarawan shine mu dan sa wayoyin mu su shiru da Allah, abinda bature ke ce ma silent. Yawa, mu sa wayoyin mu silent da Allah su yi shiru ko babu kira.
Kowa ya bincika, amma ya manta ya bincika sai
Kamar yadda Malam Shehu Adam ya nema, in mutum ya ga zai ɗauka, kai ya shiga, ya shiga gaban kyamarorin.
Yana can baya, kai ya tsallako nan daga can baya.
Na'am.
Afuwa Allah. Don da ban gane ni son gani. Wani lokaci.
Na'am.
Minti 10 10. Gaba ɗaya an ɗauki ruwan awa na ake so a yi. Don mu gani.
Awa 2, awa 2. To kenan wannan baya cikin minti 10, don yanzu gabatar ake ba fara ba. Yawwa. Eh. So ina gane ga mata malam kamata yayi a babu na adalci, mun riga mun faɗa cewa muka nemi zama da Malam Sale kuma ya yadda ya karɓa da yaddarsa, kuma za mu tattauna akan wannan maudu'i. Da haka ina ganin kamata mu ba shi dama ya ɗan yi gabatarwa a gurguje, in ya so sai mu fara minti 10 mu kai tsaye, ina ganin don mu fara abin da ya tara mu insha Allah.
Saboda Allah kada an fara magana, shi ita cikin tattauna da mutum zai iya tambaya ko sai an gama?
A sai an gama.
A takardar an ba da lokaci.
Eh, ai an riga an ba da lokaci, sai ƙarshe ne. Eh, sai ƙarshe ne. Sai ƙarshe ne insha Allah. Eh.
Kowa ya daure ya kashe waya.
Na'am, to ga abin magana, ina da sai a miƙa malam abin magana in ya ci gaba da bayani.
Taimaka masa.
Guda uku da yake da? Subhanallah. Fi zulumatin salas.
Su nake jira ita tukuna. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. القائل غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب بالطول، لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. To jama'a da muka taru a wannan guri, musamman bakinmu, ina musu lale marhabin tare da fatan sun wuni lafiya, kuma ina kowa fatan shi ma wani lafiya. Wato na ji daɗi matuƙa da gaske, kuma ina roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yadda ya kawo bakinmu lafiya ya sa mu tattaunawa cikin nutsuwa, jin daɗi da kwanciyar hankali, da kuma maida mana da su gidaddajinsu lafiya cikin aminci. Farin ciki na ba zan iya misalta shi ba. Lokacin da dokta ya zo nan, wata kalma da ya faɗa, ya ce ya ɗan jijji karatuttuka na, kuma ya lura a sahun mabiya ƙur'ani, wata kalma ya faɗa ya maimaita ta ya fi sau 10. Ya ce ni ba munafiki ba ne a iya ganewa shi. Jin daɗin da na da farin ciki shine yayin da kake kan wani ƙadami sai kai baka gane akwai kuskure ba, sai Allah ya haska ma wani ya gano kana kuskure, ya kusance ka don ku fahimci juna. Wataƙila in kai ne mai kuskure maka gyara. To ba shi ba, ba ɗan kallo ba, ba mai sauraro ba, kai ya kamata ka fi kowa farin ciki. Na taɓa gaya masa a wani zuwa da suka yi, ya ce ko kasuwa ce maƙocinka ya baka shawarar yadda za ka gyara, wannan maƙocin naka abin ƙauna ne, kuma ya kamata ka yi farin ciki da wanda zai kawo maka alkhairi na gyaran da zai sa ka samu alherin lahira. To gaskiya na ji daɗi, na yi murna. Ina kuma kira ga dukkan waɗanda suka yi wannan wuri mu bi ƙa'idojin da dokta ya karanta, a nutsu, a fahimci inda aka sa gaba. Kada wanda ya tsoma baki, kada wanda ya ɗaga hankalinsa, nan ba gurin ɗaga hankali ne, kun sani. Sa'annan kada wanda ya wuce ta gaban kyamara, don na ga ya wuce ɗazu, da Allah zai wuce tsuguna. To gaskiya na yi murna matuƙa, kuma ina roƙon Allah ya saka wa waɗannan baƙin namu da mafificin alkhairi. Wannan ƴan uwantaka Allah ya sa ta ɗore. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai. Abin da duk muke da kuskure, muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, ya kuma ba mu ikon gyarawa, kuma mu gyara kafin mutuwa ta zo. Ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, salamun alaikum. To dokta, ga kayanka.
Inda zai ƙara dawowa. Shi zai magana. Shi shiga ne na kai. Fara duba lokaci. Ya ai sai an fara magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje kusan a ce bayanin da ya kamata a yi manyan malamanmu da sun gabatar, la iyaka mu shiga kai tsaye kan abin da ya kawo mu. Karan farko muna miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama muka halarci wannan guri. Sannan muna so mu yi malam godiya kasancewarsa da ya amince mu zo ɗin ya kuma saurare mu, domin babu shakka mun nemi wasu ɓangarorin su yadda mu zauna da su, amma dai sun kiya. Kasancewar da muka nema ya yadda, wannan shi ya ƙara tabbatar da abin da dakta ya gaya mana cewa lallai shi ɗin shi ne muke ganin shi ɗin ba munafukin ba ne, yana tafiya ne akan abin da ya gane. To muna godiya da wannan karɓar mu da aka yi, kuma Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Duk ɓangaren da yake shine mai gaskiya, Allah ka tabbatar da mu akai. Daga abin na fahimta tattauna wannan kamar yadda aka faɗa a takarda shine, shin musulunci zai yiwu babu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wajen amsawa mu muka ce ba zai yiwu ba, malam ya ce zai yiwu. To babu shakka idan muka kalli tattaunawar yadda ya kamata ta zama shine karan farko sai mun fara sanin menene musuluncin. Idan mun san menene musuluncin, sannan ne sai mu ga shin zai yiwu babu hadisan ko kuwa ba zai yiwu ba dole sai da hadisan nan. Na fahimta daidai? Idan na fahimta daidai, babu shakka mu mun fahimci menene musulunci daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin maganganunsa da ayyukansa nan muka gano menene musulunci. Za mu kawo namu dalilin wanda bayan mun kawo za mu miƙawa malam shi kuma muga shin ya yarda wannan abin da aka gaya mana shine musuluncin? Idan ya yarda, to da wannan hadisin ta nan ya gano wannan musuluncin ko kuwa ta wata hanya ce ta daban ya gano? Allah ya sa mun fahimta. Saboda kai tsaye wa zai karanto mana hadisin? To karanta ba.
Ga hadisin kamar yadda malam ya faɗa. Sai ba ku faɗa. Shi an Umar radiyallahu anhu aidan qala bainama nahnu julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
Dan dakata daga nan to. Abinda malam ya faɗa da larabci shine anwa
An Umar radiyallahu anhu.
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi Sayyidina Umar ɗin nan khalifa ne na biyu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar ya karɓi ragamar tafiyar da al'ummar musulunci. Bayan barin Sayyidina Abubakar duniya, Sayyidina Umar ya karɓa. To shine ya jiyo wannan abin aka yi a gabansa, wannan abin da za mu faɗa yanzu aka yi a gabansa yake bayar da labari, ta nan muka samu. Ya ce me?
Yace bainama nahnu julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmi.
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce wata rana muna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato an zauna kamar majalisi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga sahabbai ciki har da Sayyidina Umar shi da yake bayar da labarin. Na'am.
Ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi athar safari.
Na'am. Muna zaune sai ga wani mutum ya taho, wanda wannan mutumin tufarsa fara ce tas, sannan gashin kansa babu alama ta wani matafiyi ne daga nesa, wanda ya kamata a ce mu din mun gane kowaye, to amma ba mu gane kowaye ba.
La ya'rifu minna ahadan.
Ɗaya daga cikin bai gane kowaye ba, gashi dai shi in matafiyi ne za a ga wata alama ta tafiya tare da shi, to amma babu wannan alamar, amma kuma gashi ba mu san shi ba.
Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo bai tsaya ko ina ba, sai da ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna.
Fa Asnada rukbatayhi ila rukbatayhi.
Ya sanya gwiwawunsa suka taɓa gwiwawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kusancin ya kai kusanci, ya zo kusa da shi ya zauna.
Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhihi.
Ya ɗora tafukan hannunsa, tafukansa akan cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cinyarsa. Na'am.
Wa qala ya Muhammad.
Sai ya ce ya Muhammad, ma'ana ya nabi Allah, ya kai ma'aikin Allah. Na'am.
Akhbirni an al-islam.
Sai ya tambaye shi menene musulunci? Na'am. Ba ni labari menene an ce musulunci, to meye musulunci?
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa shi musulunci
al-islam an tashhada an la ilaha illallah.
Karan farko ka shaida babu wanda ya cancanci abota masa sai Allah shi kadai.
Wa anna Muhammadan rasulullah.
Kuma ka yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine dan aikin Allah, ma'ana ka yadda shine ya zama shi zai koya maka yadda za a yi bautar. Ga mai bauta, ga wanda za a yi wa bauta, ga wanda zai koyar da yadda za a yi bautar.
Tuqima salah.
Sannan wajibi ne ka tsayar da sallah.
Tuti zakka.
Wajibi ne a bayar da zakka.
Sawma Ramadan.
Dole ne ka azumci watan Ramadana.
Na'am. Wa tahujju al-bayt in istata'a ilayhi.
Sannan kuma idan Allah ya hore maka abin zuwa aikin hajji, ka je ka aikata aikin hajji.
Qala sadaqta.
Sai wannan bako mai wannan ya kashe mana da Allah. Idan mun fahimta tunda bako ne shi wannan bako, sai ya ce ka yi gaskiya, abin da ka faɗa ɗin nan lallai shi ne musuluncin. Daga nan iya nan za mu iya fahimta cewa to kenan shi wannan mai yin tambayar, wannan bakon dama can ya san menene musuluncin, tunda da aka gaya masa cewa ya yi ka yi gaskiya. Mun fahimci haka? To a gurguje saboda minti 10 ne kawai ko? Wannan a ƙarƙashin wannan shi ne muka gano to ga abin da ake kira da shi musulunci. Kuma saboda ƙarancin lokaci, shi wannan bakon ba kowa bane ba, Jibrilu alaihi salatu wassalam ne, wanda a wannan lokacin ƙarshen hadisin bayan ya tashi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani da kansa cewa kun san waye wannan? Suka ce ba mu sani ba, Allah da manzansa su ne suka sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan Jibrilu ne, Allah ya aiko shi don ya zo ya gaya muku menene addinin ku, shi musulunci nan da kuke ta ƙoƙarin yi menene shi din. Idan mun fahimta a waɗannan abubuwa kusan guda biyar wanda aka lissafo su ne abin da ake kira ginshiki. Idan babu su babu musulunci, amma fa a matafiya irin tamu mu da muke yin aiki da alƙur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Minti nawa ya rage? Wala minti 3. To wannan shine muqaddimar mu, shine gabatarwar mu, ga shi da kanmu mun samo a ina muka sami shi menene musulunci daga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan magana ta gaskiya ba mu san wani wuri ba inda muka ji irin wannan bayanin yadda za ka gane me musulunci. Malam Barhako ya ƙara cewa wani abu?
Abin da zan ce
Da ya isa? To kai amma sun ke kurke ɗin.
abin da zan ce ba wani abu bane bayan dai wato godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ci gaba da magana da
A waɗannan baƙi da suka zo mu kenan, ya kamata a ce mun sake yin bayani domin a san wato mun yi ta'arifin kanmu. To malam bai yi ba. Wannan shine wanda ya gabatar da wannan hadisi, shine wato Malam Muhammad Yawwa, maimaita.
Musa Zakariya. Sunana Muhammad Khamis Musa Zakariya.